Tsinin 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 tsinin.
Zama haka ba. Mental health ɗin nan da ake wasa da shi is very important. Ko muna so ko ba ma so, Safara'u na dealing da mental health.
Mama Daso ta janyo wa kanta baƙin jini. Safara'u tana da matsalar ƙwaƙwalwa, in ji Rahama Sadau. Fitacciyar jarumar Kannywood wadda ta shahara wajen bawa mutane dariya, Mama Daso, ta aikata wani abu irin na 'yan matan TikTok, wanda ya sa jama'a suke ta zaginta da aika mata baƙaƙen maganganu. Sai dai Mama Dason ta aikata wannan abin ne da nufin nishaɗantarwa, wanda yawancin mutane ba su kalli abin a haka ba, saboda suna ganin a girmanta da shekarunta bai kamata ta aikata wani abu irin wannan ba. Kuma gaba ɗaya 'yan matan TikTok wadda tafi kowa yin irin wannan abin da Mama Daso ta yi ita ce Ummi Shakira, wanda Ummi Shakira ta yi ƙaurin suna a fannin abubuwan da sai dai a ce sai a hankali. Wannan ne kuma yasa wasu suke ganin cewa Mama Daso a matsayinta na dattijuwa mai shekaru har da 'ya'ya bai kamata a ce ta yi wani abu makamancin irin na su Ummi Shakira ba. Duk da cewa ita ma Ummi Shakiran bai kamata ta yi ba, duk da kasancewarta budurwa ko kuma mu ce matashiya. Saboda duk abin da za ka yi ko da a ce barkwancin ne, to yana da iyaka yana kuma da ƙa'ida. Idan ka yi abin akan daidai, to wataƙila sai a ce babu laifi. Hakika ba a fahimci asalin yadda Hausawa suka yi nisa a fannin sakin layi ba sai da shafin TikTok ya bayyana. Wato bayyanar shafin TikTok shi ne ya ƙara bayyana asalin su wane ne matan Hausawa. Saboda abin da 'yan matan TikTok suke yi, matan Kannywood ma da ake kallon su a matsayin 'yan iska ba za su iya ba, saboda abin da su Ummi Shakira suke yi a TikTok. Babu wata jarumar Kannywood da ta isa ta dinga irin wannan abin, tana kuma wallafawa akan shafukanta. Yanzu dai bari ku ga wani ɗan gajeren bidiyo na Ummi Shakira wanda ta yi shi da nufin bawa mutane dariya. Daga bisani kuma za ku ga bidiyon Mama Daso wanda ta yi wani abu makamancin irin na Ummi Shakira.
Yo Allah na. Wai, kun san me ya faru? Wallahi saurayina ne ya min hawa uku. Shine aka samu matsala ya min ciki da falo. Har sun zaro ido kwarata. To ciki da falo da gidan bene ya min shine na ce in aure shi ko.
To kun dai ji Ummi Shakira, kuma da alama ta yi wannan abin ne da nufin bawa mutane dariya. To ita ma dai Mama Daso makamancin irin wannan abin ta yi, wadda ta ɗauko wata magana wadda kwata-kwata ba ta dace a ji ta a bakin mutum mai mutunci ba. Daga bisani kuma sai ta juyar da ma'anar wannan magana ta komar da ita kyakkyawar magana, kamar dai yadda Ummi Shakira ta yi. Idan kuma kun lura a maganar Ummi Shakira, a farko kamar ta nuna cewa saurayinta ne ya yi zina da ita. Daga ƙarshe kuma sai ta juyar da maganarta zuwa wata ma'ana ta daban, wanda a zahirin gaskiya kwata-kwata babu tarbiyya ko kuma sanin ya kamata a ciki. To ita ma dai Mama Daso wata kalma ta ɗauko wadda kwata-kwata ba za a ji ta a bakin duk wani mutum mai mutunci ba. Wato wani mummunan zagi ta ɗauko tana shirin mulmulowa, sai kuma ta juyar da zagin zuwa wata ma'ana ta daban. To kafin dai mu ɗora, bari ku ji salon Mama Daso akan wannan al'amari wanda har ya janyo wasu suke zaginta suna cewa abin da ta yi kwata-kwata bai dace ba.
Tsinin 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 allurar da aka yi mini jiya ya fasa min hannuna har ya kumbura. Yanzu gurin likita zan tafi. Wayo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi.
To kasancewar wannan bidiyo na Mama Daso mun samo shi ne akan shafin Instagram na Mufida Rashid. Shi yasa muka ɗauko muku kaɗan daga cikin abubuwan da mutane suka faɗa a kai kamar haka. Hajiya 2870 ta ce, "Mara daraja 'yar maula ba ta burge ni sam wallahi." Nasin Luxury Scent suka ce, "Inna lillahi." Ummu Affan Collections ta ce, "Girma ya faɗi wallahi." Nuhu Muhammad 506 ya ce, "Wallahi babu daraja ko ɗaya." Ibrahim Yaro ya ce, "Wannan matar daman can babu tarbiyya a tare da ita, tana abu kamar wacce baki."
Ya kamata, Allah ya kyauta. YH Abiba ya ce, gaskiya Daso ta fara zurawa da gudu, sai kun taro ta Mofis. Abdullah AC ya ce, girma ya yi abin, babu daraja. Hassana Touch KN ta ce, an girma ba a san an girma ba. Miran Mama ita kuma ta ce, ballagaza kawai. ASP Abba Sadiq ya ce, da girman 'yan Kannywood da na mahaukata babu wani bambanci. SSS Muhammad Tu ya ce, Ubangiji Allah ka ba mu ikon yin kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika da kyau da imani. To haka dai jama'a suka ci gaba da aika Mama Daso baƙaƙen maganganu da zage-zage akan wannan bidiyo da ta yi, inda yawanci suke nuna cewa wannan ba girmanta ba ne kuma ya zubar mata da mutunci. To wannan kenan. A wani labari na daban kuma, Rahama Sadau ta yi Allah wadai da korar da aka yi wa Safara'u daga shirin kwana 90 na tashar Arewa 24. To ita dai Safara'u an kore ta ne daga shirin kwana 90 na gidan talabijin na Arewa 24 sakamakon wani bidiyon tsirecinta wanda ta fito tsirara haihuwar uwarta, inda bidiyon ya ta yawo a kafafen sadarwa. A lokacin da wannan bidiyon tsiraici na Safara'u ya fita, da bakinta ta bayyana cewa ta shiga wata iriyar rayuwa ta matsi da baƙin ciki da ɓacin rai saboda kowa ya tsane ta, ko ina ana ta nuna mata tsangwama. Hasali ma har sai da ta haƙura ta daina fita kwata-kwata daga gida. Wanda daga bisani Safara'u ta haɗu da Sufofotu suka fara waƙa, inda a waƙarta ta farko ma cewa ta yi ta bar sana'ar fim wa 'yan wahala, wanda hakan ya nuna cewa har yanzu tana a ƙufle da korar da aka yi mata daga shirin kwana 90. To Rahama Sadau dai ta bayyana cewa kwata-kwata ba a yi wa Safara'u adalci a wannan kora da aka yi mata ba. Kuma Rahaman ta bayyana haka ne a wata tattaunawa ta wayar tarho da ta yi da shafin DL24. Ga kuma yadda tattaunawar ta kasance domin ku ji abin da Rahama ta faɗa akan korar da aka yi wa Safara'u.
Ina magana ne based on experience. Allah ya so ni ba irin mutum ba ne da ni kusan so nawa aka kore ni, amma bana tunanin ko guda ɗaya taɓa taɓa ni. Sai dai in an yi kawai in yi dariya. Tun a shekarun baya kenan da suka wuce, balantana yanzu. Dan ni nawa approach ɗin ba zai zama haka ba. Mental health ɗin nan da ake wasa da shi is very important. Ko muna so ko ba ma so, Safara'u na dealing da mental health. Ko muna so ko ba mu so, amma ba ma gani, ba a gani. Gobe in wani ya kwatanta mistake din da kamar yadda ka faɗa ka ce again an sake koran wata ban ma sani ba. Za a ƙarshe ki tafi, ki tafi, ki tafi. Shin ita ba ya bace? Ni ba ya ba ne? Babu manya ne? Babu wanda zai kira ya ce kaza ba daidai ba ne? Sai dai waɗanda suke koran ma baka san su ba, baka san daga ina suke.
Amma su waye manyan?
Ita ina zaka san su? Kamar ni yanzu da aka ce an kore ni na farko, sanda aka ce an fara kora na farko ban ma san su wa suka kore ni ba. Shine lokaci na farko da na fara sanin wai akwai masu kora. Daidai kenan.
To amma Rahama, barin tambaye ki, barin tambaye ki a wannan gabar, na ga kin ɗan ɗau zafi.
So gaskiya
Ina jagorori? Saboda duk lokacin da ana maganar ƙungiya irin wannan, yawanci akan samu wasu waɗanda sun daɗe ne a masana'antar sai su haɗa kansu, sai su zamanto akwai kamar jagorori wanda masana'antar ta yarda da hankalinsu, an yarda da nutsuwarsu, ba wai gwamnati ba. Ina tunani masana'antar fim kamar kamfani ne wanda kamar masana'anta ce da ta haɗa kamfanonuka daban-daban, ba ta da alaƙa da gwamnati. Gwamnati daban, masana'antar fim ta Kannywood daban. Ban sani ba ko kina ji na. Ya kamata a ce masana'antar fim ta Kannywood kuna da jago waɗanda idan an yi laifi za ku kirawo mutum a yi punishing ɗinsa ko a yi rewarding ɗinsa, ko kuma idan ya yi wani abu kamar ita misali Safara'u tana counseling wani wannan ya zamanto an saka ta through wannan, idan ma kamar rehabilitation center za a kai ke zama. Shin ku da kuke manya, me yasa ba za ku zo ku haɗa kanku ku karɓi jagorancin wannan masana'antar? Yawwa, kin ji amma tambayar? Kin ji tambayar?
Na? A'a, ban ji ba.
Kin ji tambayar? Na ce ya kamata mutane sun san cewa masana'antar Kannywood daban, gwamnati daban. Wanda alaƙa tsakanin gwamnati da masana'antar Kannywood watakila.
Kina ji na, Rahama?
Me ya faru ne yau?
Kina ji na?
Network audio ma. Yanzu ina ji.
Yawwa. Yanzu kina ji na clearly?
Eh, ina ji yanzu.
Ok, bari in ƙara maimaita tambayar. Na ce masana'antar fim daban, gwamnati daban. Wanda ya kamata a ce idan gwamnati tsakaninta da masana'antar fim ta Kannywood, watakila approvals ne, an yi kaza, za a bada approval da regulations na kada ku yi kaza, ku yi kaza. Amma hurumi na kora da dakatarwa na wani memba na masana'antar, ya kamata a ce shugabanni da jagororin fim ɗin masana'antar su suke yi. Shin ku me kuke yi har kuka bar jagorancin masana'antar fim a hannun wasu wanda ku ba ku yarda da su? Me kuke yi?
Eh, to waɗannan ƙungiyoyi akwai su. Kuma tun ba lokacinmu ba, ina jin akwai su tun lokaci da mai tsayi dai da ya wuce haka. So, yanda aka yi regulating abun ba za mu ce ya aka yi ba. Amma kuma masana'antar fim ɗin nan ba wai masana'anta ba ce da za a buɗe maka gate a ce shiga. Kana shiga za ka haɗu da mai gadi, daga mai gadi za ka haɗu da wane da wane, ko ba haka ba, sai ka fara sanin su, ba haka ba ne.
Ba process.
Yawanci wannan bodies ɗin da muke da su, kusan zan ce ba su functioning sai wani abu ya faru. Kamar yadda na gaya maka a farko, lokacin da aka fara cewa an kore ni, wallahi ban san ko su waye ba. Abu ya haɗa ni da wani darakta ne ma, ko aka ce wai ko ana nema na, farkon tambayan da na fara yi, su waye? So kaga su ma suna da nasu kuskuren, su bodies ɗin suna da nasu kuskuren. Kamata yi duk wanda kaga, tunda mutane kamar yanzu mutane da yawa suna shigowa suna fim, akwai jarumai da yawa da yanzu suke tasowa, wani kawai zaka gan shi ne a fim.
Ba process.
Wannan ban san shi ba, amma dai wasu kawai zaka gansu ne suna fim. So in aka ga wane ya shigo fim, tunda akwai bodies ɗin, akwai guilds, akwai actors guild, akwai wa, akwai waye. Kamar ni an taɓa kira na ai, aka ce min ya kamata in rijista da wani guild ne, da actors guild ne, da waye da waye, tun da dadewa. A lokacin na san su, amma ba a tashi an kira ni ba sai da na riga na zama existing jaruma tukunna ake so a nuna min waɗannan abubuwan. Ba laifi bane tunda har an nuna min, amma wannan ta faru ne lokacin da aka kira ni aka ce an kore ni, wanda kuskure ne. Tunda kun san cewa kuna da bodies da kuma rules ɗinku da kaza, sai ku fara kiran mutane ku gaya musu, to gashi nan bodies ɗin nan, dole sai ka yi rijista da su. Wani ma right ne ya bayar a Najeriya da za a ce an kore ka a cikin organization ɗin da kwata-kwata baka ma yi rijista da su ba? Mu koma kuma nan, as a citizen, wani right ne ya bada daman haka? Babu shi.
Akwai abin da kuke benefiting, akwai kamar ƙungiya da idan wani abu ya same ki, ko wani tallafi ko guidance ko wata ƙofa, akwai ƙungiyar da take samar wa jarumai a Kannywood?
Ban san ta ba ko akwai. Ni ban san shi ba, ko akwai ban san shi ba. Amma dai na san akwai ƙungiyar da yau za ta fito ta ce ta horar da kai in kayi wani abu. Amma babu ƙungiyar da za ta fito yau ta ce wani abu ya same ka, bari a kira ka a ji kana lafiya, babu shi.